Shekara 2 na wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu, a gare mu dai lokaci ne mawuyanci, lokaci ne kasa tana fuskantar azaba, lokaci ne na yunwa, lokaci ne na rashin tsaro. Kuma babu abin da bata ta yi mana muni kamar musamman mutane arewa na rashin tsaro. Wannan rashin tsaron ba ƙaramin bala'i ne ba. Saboda haka shekaru 2 nan ba mu ga wani alherin ba tukuna. Hujjan da muka kafa shine kowane gwamnati akan auna ta da sare-sarenta ne. Wannan gwamnati da alkawari da ta yi wa 'yan Najeriya, shugaban ƙasar nan fa ya ce idan ya yi shekaru 2 a mulki, in ba wuta, bai ba mu ingantaccen wuta a Najeriya ba, in ya fuskanci maganar zaɓe kada mu saurare shi. Wannan shugaban kasa yana da tsari na cire tallafin mai, wanda gashi an cire tallafi, an tare makudin kudade, amma ba a yi kira ba, kuma gashi gawayi babu. Wannan gwamnatin har yanzu kowane lokaci tana bakin ganga da harkan tsaro. In an kashe mutane ta fita da ce ta yi tir da wannan ba zai kara faruwa ba, kuma a waye gari za a samu hare-hare mafi muni fiye da haka. Wannan gwamnatin ta cire tallafin wuta. Wuta ne fa ƙananan masana'antu suke samu su raye da tattalin arziki. Talaka yana amfani da shi injin nika, talaka na amfani da shi don aski, talaka na amfani duk wannan. Yanzu kuɗin wuta ya fi ƙarfin talaka. In dai an ce manufa na da kyau, talakawa suna wahala, kuma a ce wai a'a, a yi haƙuri, za ta yi kyau gobe. Alhamdulillah, mun gani a jikinsu. Domin me? Ai ta sake kakansu ta yanka saka. Su suka canza, suna canza jiragen su na sama, suna canza motocinsu, suna gina gidaje wa mataimakin shugaban kasa da biliyan 21. Wallahi alheri wanda na gani a gwamnatin Tinubu shine yana yawo da dansa duk ko'ina da ya tafi. Wannan alheri ne, domin yana gina gidansa, yana shirya ɗansa ya gaje shi. Alheri na biyu, yana tura matansa tana zaga ƙananan kabilu, tana raba musu kuɗi, tana nema ta shawo kansu su dawo jam'iyyar APC. Wannan ne alheri ne. Baicin wannan ban ga wani abin da takamaimai zan kama in ce gashi nan alheri ba. Hanyoyi dai a nan garin na sani kowane safe dai muna samun traffic. Shi minista yana kan gina gadoji a cikin garin Abuja. Amma gadoji ne kare wanda ake ginawa shine cin gaban kasa? Amma gada dai masu kuɗi ne ake gina musu ai. Talaka na da moto na bilante ha wajen. Me ya sa makarantu ba a gina su a FCT ba? Me ya sa waɗannan hanyoyin ba a gina su a zuwa kauyuka ba sai da cikin gari? Menene ya hana asibitoci ba a gina su ba sai haka hanyoyi? Shawara na zan ba wannan gwamnatin shine lokaci bai kure ba. Shugaban ƙasar nan, saboda an ga rawan da ya taka Lagos, shi ya sa mafi yawancin 'yan Najeriya suka amince da shi. To saboda haka dole ne ya dawo ya warware waɗannan matsalolinsa. Maganan janye tallafi ya sake waiwayanta, ya waiwaye maganan janye tallafin wuta lantarki da na sadarwa. Ya duba su, a warware su, a samu inda za a shigar da tallafi domin talakawa su samu saukin rayuwa. A bunkansa noma. Idan aka samu sauyawan waɗannan, to gaskiya 'yan Najeriya suna da saukin ciki, za su iya su yi tunani.